Yau muna ɗauke da yadda za ka dawo da mace matarka idan ta yi yaji nan take a cikin sauƙi. Eh, wannan asiri ne idan kana son ka dawo da matarka idan ta yi yaji, ba sai ka je wajenta ba, ba kuma sai ka tura wani aike ba, ba sai ka tura saƙo ba. Kana zaune gida nan take za ta dawo. Insha Allah rabbi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Mana farkon nan ba ƙarshen nan ba tsakiyar nan ba, muna kuwa fata da gari kamar da fata da gari ƙasashe daban-daban, jihohi daban-daban. Kuma mutane masu kiran mu suna saka mu aika, masu tura mu saƙonni ta waya, masu biya wannan shafi na mai namu mai albarka, wato Ɗan Gatan Malam TV. Dan yau ka fara kallon bidiyo muka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, saboda mun saki sabon asiri za ku riƙa samun kai tsaye daga wannan shafi na mai albarka. To insha Allah rabbi, yau muna ɗauke da mashahurin asirin yadda za ka dawo da matarka a gidanka idan ta yi yaji, ko kuma saboda wata matsala ta bar gidanka, ko kuma wani abu ya saka ta bar gidanka. To idan kana son ta dawo, to nan take a ranar da ka buga wannan kira ne sai ta dawo nan take a cikin sauƙi. Za ku iya ɗauka wannan namba ta mai albarka, za ku iya kiran mu ko ku tura saƙonni ta WhatsApp, ko kuma ku kira mu domin ƙarin bayani nan take a cikin sauƙi. Musamman mutane wanda suke garuruwa da dama da dama, wanda suna son aiki kuma muna nesa da su, to insha Allah rabbi kar ku damu, domin akwai aiki a duk inda kake a faɗin duniya. Aiki zai same ka na asiran mu kala da kala. Kowane irin buƙata kake da, to kawai ka ɗauki namba mu kai mana magana. Insha Allah rabbi mu Allah ya hore mana abin da za mu taimaka maka nan take a cikin sauƙi da izinin Allah.